To ga dai kuma damben sarautar nan still za a yi da Dogon Ɗan Jamilu da shi da Dogo Mai Takwasara. To dai wannan dambe za mu ga inda wannan wasa zai kaya a wannan fili. Ali Kanin Bello dai ya wuce a cikin rawun na biyu, yanzu kuma an gama wannan rawun na biyu za a tafi rawun na ƙarshe. Masu kallon mu dai komai zai iya faruwa, saboda bakon shagon 'yan sanda yana cikin damben sarauta a tsaye, Alƙalin Bello yana cikin damben sarauta a tsaye, Dogo Mai Takwasara yana cikin damben sarauta a tsaye, sai dai inda ta yiwu. To ga Dogo Mai Takwasara nan. Dogo ya ɗaga hannunsa.
Jama'a, muna yi tasiya ga Shehu Galani, sarkin dambe. Muna wa mutanen Daura da ƙasa ga baki ɗaya ta'aziyar Shehu Galani. Shekaran jiya na Alhamis Allah ya mai cikawa, Allah ya bi masa, Allah shi gafartawa Shehu Galani.
To, Shehu na Lami, Allah ya masa rasuwa, kuma Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. To shikenan, wallahi wannan dan ba an riga an fara.
Firamare farin gasa Jagwado soja yana gayyatar kowa suna gidan shi.
Ga dai dan nan Dogo Mai Takwasara fa, wallahi da shi da Dogon Ɗan Jamilu. To wallahi dai ga dai dan nan.
Nadin da ake na aljanna Allah shi mashi Shehu na Lami, hannu mai hannun kyauta. Ga dabban nan tsakanin Dogo da Tafasara, Dogon Ɗan Jamilu. Na sai Allah, Dogon Ɗan Jamilu ya ce giwa.
Ayya.
Giwa ya ce giwa ta Zariya ba ta zuwa ai suna. Giwa ta Zariya ba ta zuwa ai suna.
Ta. Ayya, ya fara ma haƙarƙari, wallahi Dogo ya fara ma haƙarƙari. Ta ayya, wallahi ya fara masa haƙarƙari. To shi wani ƙanin Bello, wallahi Allah kiyaye. Dogo yana ɗagowa yana fasawa. Ta Dogo ya jinjina ya ƙi dukawa, Allah ya kiyaye. Ta.
Dogo Mai Takwasara, dogon ginga. Wallahi Dogo Mai Takwasara da shi da Dogo Mai Jamilu. Ali Amin Bello ya ce da Allah Dogon Ɗan Jamilu ka buga Dogo mutanen babbar sarautar nan. Bahago 'yan sanda ya ce da Allah ka buga Dogo mutanen babbar sarautar nan ko da koma giwa. Wallahi Dogo autar ɗan ya ce da Allah.
Ayya, la ilaha illallah, wallahi komai zai iya faruwa.
Kai sarki ba dan tsoro ba kai sarki Dogon Ɗan Jamilu. Na da Allah ba dan tsoro ba kai sarki Dogon Ɗan Ba dan tsoro ba kai sarki.
To ga dai dan nan.
La ilaha illallah.
Wallahi Allah.
Tsoro ba kai sarki Dogon Ɗan Jamilu. La ilaha.
Wallahi ya hau kari ya kai duka. Dogo na ta kasara, wallahi gashi nan. To Dogo fa. To
Dogon Ɗan Jamilu ba dan tsoro ba kai sarki.
Ayya.
Subhanallahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dogon Ɗan Jamilu. Wallahi jama'a suka ce da Allah Dogo. Kana wa Allah, kana wa Allah Dogon Ɗan Jamilu. Da Allah da Allah Dogon Ɗan Jamilu.
Ta.
Subhanallahi Dogon Ɗan Jamilu. Wai ni kai ga Dogon Ɗan Jamilu.
Ta.
La ilaha illallah Dogon Ɗan Jamilu.
Kai.
Kai ka fita dan Allah. Kai ka fita dan Allah Dogon Ɗan Jamilu. Kai ka fita. Kai ka fita dan Allah.
Ta. To wallahi ga dai dan nan an koma. Ta. Ta. Ayya, Dogo ya kai duka amma bai samu ba, ya fasa. Wallahi Allah, komai zai iya faruwa.
Ba da gudu ba kai sarki. La ilaha illallah wa la tsoro ba kai sarki Dogon Ɗan Jamilu. A daga da kuka. Yace Dogon Ɗan Jamilu.
Wallahi Dogo fa.
Yaya haka? Yaya haka? Ta Dogon Ɗan Jamilu dan Allah ka fita waje. Kana wa Allah Dogon Mai Takwasara. Kana wa Allah Dogon Ɗan Jamilu ka fita waje.
A dai damban nan. To. Ha. Wallahi ga dai damban nan dai. To. Ayya. Shikenan. Wallahi dogo ya fara sallan masa. Dogo ya fara sara masa. Wallahi ya fara rawa. Shikenan. Ai dogo dan Jamilu tun da ka fara bari hannun dogo yana zuwa jikinka, ai an samu matsala. Wallahi Allah ka gani. Dogo ma baya jin dukansa. Wallahi ayya ya ɗauko hannu sai ya fasa duka. Gashi nan. Ayya shikenan. Ai dogo ya riga ya gama kai shi. Ai dogo a zara'ilin yan dambe. To wallahi dai dogon ɗan Jamilu ɗaukar duka yake, sai ya ɗaga hannu sai ya fasa bugawa. Ayya.
Allah, ina ga sai an kawo tsoro. Allah sai an kawo tsoro. Ba ya ba a yi ba.
Ayya. Gashi nan fa. Wallahi dogo ya kuma dagewa sallama sai yake so yi. Ga dai dan ban nan. Billahi lazi. Ayya shikenan. Wallahi ya gama suma. Ayya ayya dogo ya sallama kuma ya daga shi. Dama lagada ya ce shi yake bugawa shi yake dagawa. Ta. Ga nan ya buga ya daga wallahi. Wallahi ya faffasa ma baki. Dogo Mai Takwasara ya wuce ta. Ga Alƙanin Bello nan shi ma.
Shagon yalo ɗan suru ya faɗi, ƙaddara ta ce mai sauran mai bulala. Tola san gobe akwai wani labari. Iyayen bahagon mai bulala, to ku ɗebi kafani. Iyayen gida bahagon mai bulala, to ku ɗebi kafani.
Jama'a, salamu alaikum. Wai kun san me ya bani mamaki? Na tsaya a nan sai na ga Alƙanin Bello uwa ɗan ƙaramin maraƙin sa. Kai Alƙanin Bello. Allah ya bani sa'a in bai ka na san na kwashi.
Wato ɗan Hausa ya ce wanda ya tsaya sai ga Alƙanin Bello kamar ɗan maraƙin sa a gabansa, amma ya ce wai Allah ya bai sa'a ya bige shi, dan ya san wallahi in ya bige Alƙanin Bello ya gama kwashewa. Abin da ya faɗa kenan nake gaya muku a 'yan kallo masu kallon mu. Wallahi abin da ɗan Hausa ya ce kenan. Ya ce wai da ya tsaya ya kai shi kamar maraƙin sa sai ya karaya, amma a zuciyarsa. A ga ɗan Hausa na kamo shi yake. Lalle ɗan Hausa.
Aliyu Kabiru Aliyu na shekara 26 Kano, Fage Local Government.
Ka san fa kenan ni na ranta kuɗin ba fa kai ba. Wallahi in dai ya wuce yanzu baka ban ba.
To ya za a yi mun yi magana da kai?
Bari sai an tashi.
To shi
Ga na zo mun haɗu da wannan wace irin Dan Allah za a
ba matsala. To ai Abba gani ne ni da kai.
Baba ta ce fa na je na kai.
To yanzu dai bari a tashi
Na ce ba ta ce. Na ga kana Na aika a cikin mun doya ina so in zo mun Bai kamata
ba matsala. Bari a tashi to mu zo mu haɗu ba mu.
Abokan shawara na fuska mutane na amur ya ce ya buga hatimi ya yi allanka, ya ce iya allanka, ya ce ka fasa wannan yan gefe yawa a fasa na addu'a da haka goma ta fasa ka shirya dogon ɗan Jamilu ka shirya bayan wannan dabban. La ilaha illallah nake lanke ba sa yaro ba nake lanke kafin rafin yaro. La ilaha illallah Muhammadu ɗan Hausa, ɗan Hausa, ɗan Hausa. Da Allah ina likitoci, ina mai akwatin magani? To jiya ku manta shi jiya ana ba sai mu sake manta shi akwai matsala. Allah eh mana ta Ali ya Musa ya ƙara Musawa ɗan Hausa ya ɗebi ƙasar Ali ya sa a cikin aje.
To ga dai ɗan Hausa na ya ebi ƙasar babban ɗan yatsa na Ali ya sa a aljihunsa. Ta.
Sallallahu alaihi wa sallama. Rabani ba ruwan da su ba za su maka Musa ba za yawa ta Abu Sa shiga.
To ɗan Hausa fa ya shiga rami.
Ɗan Hausa ya shiga rami. Hankali na Hausa. Ɗan Hausa ya shiga rami. Nake lake ba sa yaro ba. Nake lake kayan ma yaro nauyi. Nake lake kayan ma yaro nauyi. Nake lake kayan ma da wani tafasara ta yake na Hausa. Idan ka buge 100,000 zan baka. In ji da gwamnati tafasara. Allah ya ce na Hausa in ka buge Ali 100,000 zan baka wallahi. In ji da gwamnati tafasara.
To Dogo Mai Takwasara a inji ɗan Liti yake cewa Dogo Mai Takwasara ya ce idan ɗan Hausa ya bige Ali zai ba shi 100,000 saboda wai ya rage masa aiki. Ta.
Muhammadu Rasulullahi. Ali Bello.
Ga dai damban nan Ali Kanin Bello, Dogo Mai ɗan Hausa, wallahi ɗan Hausa ya tsaya sosai.
Bello da Hausa. Da Hausa sabo daga gwamnati tafasara da kungi da ya ce in ka buge 100,000 kuma wani sarki fada a fadar wallahi da gwamnati tafasara. Subhanallah. Galaba da tsakanin na Hausa.
Ta. Ya shiga, wallahi ɗan Hausa ya shiga ya fito. Wallahi ɗan Hausa ya da gas, Allah ya kiyaye. Ayyo! Ya da gas wallahi. Ali ba haka ya so ba. Wallahi Allah. Wallahi ya da ke shi amma ya fito dan farawa da rarrabe, Allah ya kiyaye gaba. Kai! To ga dambe tsakanin ɗan Yamuri, ɗan Yamuri fa ya ji tirenin. Ta. To masu kallon mu ga dambe nan tsakanin shagon Shaktima da shagon Labaran mai hannu ɗaya. Masu kallo dai wannan dambe zai ba ku mamaki.
Yana ta haɗa dambe, saboda haka duk wanda ya san ma haɗa shi dambe ya yi ƙoƙari ya haɗa ya ɗaure.
To ga ɗan Yamuri can fa a bayan fili fa. Ta.
Yau ba ga dambe can ana yi bayan fili. Yau Aminu, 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 wayancan a dawo da su ciki. Yau ai wannan na banza ne. Yau a shigo fili, ku shigo fili. Da namar, da namar yatsa, kai ka raba, ko raba ya raba auren uwa.
To ga fa nan. Ga damben ɗan Yamuri, ɗan Yamuri fa zuciya ta zo. To ɗan Yamuri ya riƙe ƙasa. Ɗan Yamuri ya riƙe ƙasa.
Wallahi Mai Takwasara ya gyara.
Ayya.
Ɗan Yamuri, ta, ga damben na yana ɗauki ba
Wallahi ɗan Yamuri. An fara dukan cikin ɗan Yamuri fa.
Danna mana, rabtamar. Jama'a gobe idan Allah ya kai mu akwai gagarumin najo.
To ɗan Yamuri ya karaya. Ɗan Yamuri ya karaya.
Ta ai ba busa ba. Allah sa. Na Maryam.
To masu kallon mu ga bana mai abin dariya tsakanin shagon Shaktima da shagon Labaran mai hannu ɗaya. Wallahi ga dai damban nan.
Kuce da Michel Was, kuce da wagan gari.
To.
Na mai neman diamond ko Cote d'Ivoire.
To. Ga na fa. Wallahi shagon Labaran mai hannu ɗaya.
Gashi nan ya dage da shi da shagon Shaktima.
Ba sai an yanka ba, kai ke so da shanu a tsaye. Ciyama da duban wani ciyama, ciyama mai wudin zaki amanan ɗan soja.
Ta.
Kabiru Bala ban gane ba. Wala a sauke mambarin nan inci 9 Kabiru ba.
To, ya fara more shagon Shaktima. Ta.
Ina mai gida Kabiru walle walle.
Ga shagon Shaktima nan.
Ƙasa ta sha ruwa fito.
Shagon Shaktima, shagon Shaktima ya bi shi.
Ku gama da shafan Shatima. La ilaha illallah. Shafan labaran, shafan Shatima. Shafan labaran, shafan Shatima. Shafan labaran, shafan Shatima. To za ya yi, kun ga yadda wa'ancan suke. Yawan kai sallah ta ka sallah. Kun ga yadda haka take.
Ayya, wallahi shagon Shaktima ya
Shafan labaran, godiya ga Alhaji Baban Gida Katikan Mabalwa.
To, ayya, shagon labaran ya ki tsayawa ba.
Ɗaukaka al'adu ta ƙasa da kewaye.
Wallahi shagon labaran ya ki tsayawa.
Dattijo mai halin madalla Alhaji Baban Gida Katikan Mabalwa. Sai na gaida sarkin samarin Zamfara da kewaye, kwamishina na hukumar alhazai.
Ayya.
Godiya ga kwamishina Alhaji Umar.
To ga dai nan an dawo, coach ɗin shagon Shaktima ya ce ya bi mai hannu ɗaya da gudu. Ta. Ayya. Ayya. Shagon Shaktima wallahi ya bi shi. Ya ki tsayawa. To masu kallon mu, ga bana an taka tsakanin a shagon Bagon Dan Mutuwa daga ɓangaren Gurmada, shine mai bakin wando da ratsin yelo. To ga su bagon 'yan sanda nan, kai waye ka dan. To ga Alƙalin Bello ya zo zai buga dambansa na mota. Ta. Ta. Shagon Bagon Dan Mutuwa fa da shi da ɗan daba. Kai koma tsakiya. Ta. To ga dai lambar nan fa. Shagon Bagon Dan Mutuwa ya dage, wallahi duka ake kawo mas. Ta. To ga dai lambar nan an dawo. Wallahi ya so suma da Bagon Dan Mutuwa, amma wallahi dai damban da ya ƙi yadda shi ya tsaya. Wayo yake wa Bagon Dan Mutuwa yana jibgarsa. Ga dai lambar nan. Ayya. Bagon Dan Mutuwa ya same shi so ɗaya.
Ya kashe Bahagon Dan Mutuwa wallahi. Wallahi dama a daidan ban da yake yi. To masu kallon mu, ga wannan dambe mai masifa kyau tsakanin wannan bahagon mai zafi na Alƙanin Bello da shi da Shagon Kosilaye mai gajeren wando daga ɓangaren kudu. Saboda haka ku zura ido ku kalli wannan dambe, wallahi dambe ne gursin da gursin, komai zai iya faruwa. Ta ga dai damben nan. To, to. Kai kaɗai ne garkuwa dama. Ta ga dai damben nan.
Za mu je ga dambe, damben sarauta. Kuma mun yi magana.
Ayya.
Ɗan Musa. Mun yi magana za a yi dambe tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da shi da Dogo Mai Takwasara. To, kun ga yau Asabar.
Ayya. A dai damben nan. Bahagon Alƙanin Bello.
Zare ya ware, zare ya ware, zare ya ware, da wani za ka iya dambe, tun da ka mai zafi. In an yi shi ba yanzu wanda ya samu kuɗin abinci ba, ba zai samu ba. Kuma yan nan sun sha wahala kwana biyu. Kwana biyu ba a dambe. To da haka, har gobe za su yi za a ɗauki dubu ba a ɗauki dubu kuma za a yi ajin manu kuma za a yi wannan damben. Gidan zai ɗauki mutanen da za su zo su kalli wannan damben, shi ma ne samu wani abu, su ma su samu wani abu. Da haka yanzu za mu yi dambe ƙwaya biyu na damben gasa. Ali Ƙanin Bello da shi da ɗan Hausa, Dogo Mai Takwasara da shi da Dogon Ɗan Jamilu. Za mu musu damben. Da haka muna da ba mutane su yi mana haƙuri. Komai lissafi yake, komai lissafi yake. Sai mun lissafa musu. Bulala ya ce shi ma zai zo ajin gobe ma yana dambe. Da haka sai a sa dambe guda biyu na 100,000 tsakanin Ali Ƙanin Bello da Bahagon Mai Bulala, Dogo Mai Takwasara, Dogon Inda da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Sai a sa damben nan guda biyu. Yau da Ali Ƙanin Bello ya fara shan fasa.
Ayya. A dai damben nan. Ɗan Daba da shi da to.
Ya kake gudu ɗan daba? Ba san kana gudu ba, ba san kana gudu ba ɗan daba, ba san kana gudu ba, ba san kana gudu ba ɗan daba, ba san kana gudu ba, ba san kana gudu ba ɗan daba, ba san kana sa sha ruwa, Musa sha ruwa, Musa, Musa sha ruwa. Muna jira Ali Ƙanin Bello ya ɗaura hannunsa.
To ga dai damben nan, Ɗan Daba Autan Ɗan Bunza shine mai dada daga ɓangaren Jamus. Shi kuma ayya.
Sannan Dogo Mai Takwasara, Dogon Gida da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Sannan kaga dambe guda biyu kenan. To aka yi sa su ma za su iya samun wani abu wani da Manu da shi da Ramadan, duk abin da suka samu a gidan nan wannan shekarar, wallahi ba a biya su ba. Ko me suka samu ba a biya su ba. Kawai sai dai a raba ba su samu wasu yi abin nan, amma wallahi a wannan shekarar ba a biya su ba. Ko me suka samu ba a biya su ba, don sun yi maka wahala.